من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka. Kamar yadda muka saba, muna kawo ma al'umma bayanai da za su amfanar, musamman akan abubuwan da suka shafi magungunanmu na musulunci, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. A yau da Allah subhanahu wa ta'ala muna son mu kawo bayani ne dangane da alamomin jinnil ashik. Wani alama ne mace za ta gane tana da jinnil ashik da yake hana mace samun mijin aure? Yana da kyau mu san wannan, saboda sanin irin waɗannan bayanai shine zai taimaka ki san matsalanki, ki san yadda za ki magance shi. Daga cikin alamomi da malamai suka yi bayani na aljani da yake hana mace aure sun haɗa da waɗannan alamomi da za mu kawo, wanda idan kika ji ko ka ji ɗaya daga cikin waɗannan, a tuntuɓi masana domin neman ƙarin bayani da samun shawarwarin yadda za a magance wannan matsala. Daga cikin alamomin wanda wannan kaman general alama ne, wato alama ne da ya shafi sihiri da jinnu yana samu har ma da cututtukan jini a jiki. Wani alama ce? Shine yawan ciwon kai akai-akai. Alama ce ta aljani da yake hana mace aure. Wannan ciwon kai ya sha bamban da sauran ciwon kai, saboda sau da yawa idan mutum yana ciwon kai, in ya sha magani yakan samu sauƙi. Idan malaria ne, treating malaria ya warke. In typhoid ne, in yi treating na typhoid ya warke. In wani ma ciwo ne, in yi magani yakan warke. To amma wannan ciwo na jinnal ashik, duk maganin da aka sha sai dai a samu sauƙi na ƙanƙanin lokaci, daga baya ciwon kan ya dawo. Wannan ita ce alama ta farko. Alama ta biyu ta jinnal ashik shine idan aka zo da maganan aure ga mace da take da wannan aljanin, sai maganan ya samu matsala, sai ya lalace. Wata ita ce za ta ce ba ta son shi da ya zo da maganan aure. Wani lokaci shine zai ji baya son ta da maganan aure ta taso. Wani lokaci a samu matsala daga ɓangaren iyaye na mata ko kuma iyayen shi saurayin da ya zo neman auren. Wannan na daga cikin alamomi da ake ganewa, duk da cewa wasu matsalolin sukan haddasa haka, amma idan mutum ya ga wannan yana yawan maimaituwa, to a tuntuɓi masana domin a san matsalan a warware ta. Daga cikin alama akwai rama, yawan rama mara dalili. Mace ta ga tana yawan ramewa, gashi kuma bata sami miji na aure ba, tunani ya riƙa mata yawa, duk waɗannan suna cikin alama. Rama da yawan tunani, tunani wanda bai da gaira bai da dalili. To shi ma yana daga cikin alamu da ake gane wato aljani da ke hana mace aure, ko kuma wani lokaci sihiri da aka yi don a hana mace aure. Alama daga cikin waɗannan alamomin kuma akwai yawan faɗuwan gaba. Mace ta ji gabanta na faɗi ras ras, ba labari aka gaya mata mara daɗi ba, ba ɓata mata rai aka yi ba, ba ulcer take da shi ko hawan jini ba, haka kurin gabanta ya riƙa faɗi. Idan ana yawan ganin wannan kuma ana samun matsala dangane da maneman aure, to a tuntuɓi masana saboda su ba da shawara, su ba da magani da za a rabu da wannan matsala ɗin. Daga cikin alama akwai yawan mafalkin ana bikin aurenta, tana aure, ko mafalki ana soyayya, ko mace ta riƙa mafalkin namiji na saduwa da ita. Wani lokaci kai tsaye ma za ta ji saduwan tana falki. To alama ne na cewa wannan fa akwai aljani da yake ƙoƙarin ya hana ta yin aure. Daga cikin alamomin akwai yawan ciwon mara akai-akai.
Za ta riƙa samun ciwon mara ko da yaushe, in ya warke bayan kwana 1, 2, 3 ko 'yan kwanaki ya sake dawowa. Wannan na daga cikin alamomi da ake gane jinnil ashik. To saboda haka duk wadda ta ji daga cikin waɗannan alamomi da muka ambata da wasunsu, to yana da kyau a samu masana. Akwai hanyoyi na musulunci da aka yi bayani na warware wannan matsala, musamman yawan sauraron karatun Alkur'ani, yawan karanta Ayatul Kursi yana warware wannan matsala ɗin, yawan karanta Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, qul huwallahu, qul ya ayyuhal kafirun suna taimakawa sosai wajen rabuwa da jinnil ashik. Wanka da garin sazabu shi ma yana sa a rabu da jinnil ashik, musamman a yi aƙalla kwana 14 ana wanka da shi. Sannan har wa yau magani na ƙarshe muna ba da shawara ana iya neman wani sabulu da ake ce mai dawa'u sabun. Yana da fa'idoji da yawan gaske, wanda daga ciki idan mace na fama da jinnil ashik in tana wanka da wannan sabulun na dawa'u sabun, ana samun shi a shaguna na masu Islamic medicine, za ta iya rabuwa da shi, domin yana karya sihiri, yana karya tsafi, yana karya sammu, yana lalata makaru, sannan yana koran aljani da yake hana mace samun mijin aure ko zaman aure ko hana namiji aure ko zama da mata. Bayanan suna da yawa, amma saboda lokaci za mu takaita a nan. Idan kuna son samun kyawawan bayanai na magungunan musulunci, kar ku manta ku daure sai ku danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa. Wannan zai sa ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku danna mana like domin hakan na ƙarfafa mu, sannan ku share wannan bidiyo saboda wasu su ji su gani su amfana. Da wayannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗu a shiri na gaba.